Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 22. Kawai imagining take yadda za ta yi spending 3 whole week tare da wannan azzalumin mutumin da bai da imani ko tausayi ko kaɗan. Washe gari da wuri ta tashi, duk da ba wani baccin kirki ta samu ba, amma she wake up as early as possible saboda gudun sake yin wani laifin. A gurguje ta shiga bathroom ta yi wanka, sannan ta fito ta zo ta shirya. Suka fita tare da Bili. Ko breakfast ta kasa tsayawa ta yi saboda tsoron kar ta yi latti ya samu daman ci mata mutunci. 8 8:17 suka shiga hospital ɗin. Ko sallaman kirki bata tsaya sun yi da Bili ba, ta wuce saboda tsoron abin da zai iya mata. Sai da ta tsaya ta gama jero addu'o'inta a bakin ofis ɗin, sannan ta tura kofan ta shiga a hankali da sallaman ta ciki ciki. Yana zaune kan office chair ɗin shi sanye da suit as always, yana filling wani file da ke kan table ɗin. Ko kallon inda take bai yi ba, balle har ta sa ran zai amsa sallaman da ta yi. Ita ma hakan bai dame ta ba, ta ƙarasa inda ta tsaya jiya, ta tsaya kanta a ƙasa. Wayan shi ne ke ta ringing, yana cike file ɗin, amma yayi banza da shi kamar ba shi ake kira ba. Sai da ya gama sannan ya sliding tare da putting nata on speaker. Da Ibo ya ce, "Sab, baka da hankali ko? Why kake jera min miss call haka?" Da ɗaya ɓangaren Sab ya ansa mishi cikin Ibo shi ma sai yana so magana da shi ne. Aisha dai na tsaye tana jin yadda suke magana da Ibo, daga shi har wanda ya kira shi a wayan. Duk da ba fahimtar language din take ba, for sure ta san masifa yake saboda yanda yake daga murya. Can kasa kasa ta ce, "Duk wani inyamuri dai ya iya masifa, ilan abun a jinin su yake." Ta yi nisa cikin tunanin da take har bata san ya kammala wayan da yake ya dawo da hankalinsa gare ta ba. Yana kallon yadda dan bakinta ke motsa as a result of zancen zuci da take. Kawai sai ya ji gaban shi ya faɗi, ya lumshe ido yana karanta inna lillahi cikin ran shi. Ya ɗauki lokaci idon shi nashi a rufe har sai da ya ji heartbeat ɗin shi ya daidaita, sannan ya buɗe. Still kuma idanun na kanta suka fada. This time around sai ya kasa ɗauke idanun daga kanta. He just keep staring at her like mirror. Har yanzu bakinta motsi yake and he wonder what she's saying. Ba bakin ke motsawa ba haka ba. A hankali yayi sama da ears ɗin shi, eyes ɗin shi, forehead ɗinta da black thick hair kenan a kwance lub kamar na jaririya, har zuwa sajenta da kuma dimple ɗinta da koyaya cheek ɗinta yayi motsi sai ya fito. Sake lumshe eyes ɗin shi yayi yana ɗan murza goshin shi, feeling somehow. Bai san me ya same shi yau ya kasa daina kallon ta ba, and it is not as if she's beautiful, kawai dai bai san dalili ba. Wannan karam yana buɗe idon, ita ma ta buɗe nata, aikuwa idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Aisha da ta ɗauke nata da sauri saboda wannan abin dai da take je duk ya zuba mata golden eyes ɗin shi, golden ears ɗin shi a kanta. Turo baki ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Ni dai Allah ya isa na wallahi. Hakanan ya dinga zuba mutane idanun nan nashi saboda ya san ba a so." Ɗaura fuska yayi kafin ya ce, "Ke, what are you saying?" Da sauri ta mai da bakinta normal tare da ƙoƙarin daidaita face ɗinta. Kai a ƙasa ta ce, "Ba komai sir, good morning." Bai amsa ba sai ya nuna forehead ɗinta yayi ya ce, "Baki iya ɗaura ɗan kwali ba ne ko duk cikin rashin sanin darajar kai ne yasa kike yawo da gashi a waje?" Hannu ta kai ta ɗan janyo hijab ɗin zuwa goshinta, duk da ba rufe goshin yake ba, dan ko me za ta sa sai ya fito, shi yasa ma take barin shi. Cikin ranta ta ce, "Na rasa a ina inyamurin nan ya ji Hausa wallahi. He speak like jakin Kano." Kallon forehead ɗin nata yayi ya ga still gashin nan yana nan a waje. Wai dan sunan ta rufe kawai sai ya girgiza kai tare da sakin tsaki. Miƙewa ya ɗauki phone ɗin shi sannan ya kama hanyar fita, ya ce mata, "Follow me." Ba musu ta bi shi a baya kamar bodyguard. Eclamptic ward ta ga ya nufa. Ya jima suna magana da wata nurse da doctors guda biyu kan wata patient da za su shiga da ita tiyata yanzu. After like 10 minutes aka fito da matar zuwa tiyata. Sauran doctors ɗin su ma duk suka shiga don shiryawa. Shi ne ƙarshen fitowa, shi ma ya kama hanyar tiyata. Aisha ta bi shi a baya. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta ɗan ɗaga murya yadda zai jiyo ta, ta ce, "Sir, in koma kenan?" Juyawa yana kallonta da mamaki ya ce, "Go back where? Ba cewa na ki biyo ni ba?" Ta ɗan mararece ta ce, "To sir, na ga za ku shiga tiyata ne fa." Ya ɗaura fuska sannan ya ce, "Come on, come inside and get ready, da ke za mu shiga ai." Ta wani zara ido tana kallon shi har ta ɗora hannu a chest ɗinta ta ce, "Da ni kuma?" Ya ce, "Ke, don't waste my time here. I said da ke za mu shiga, ki yi resisting.
Baby, and then let me repeat myself. Hannu ta fara yarfawa za ta kwaso magiya, kawai ya zuba mata waɗannan idanun nashi, yana yi mata wani irin kallon da ya san duk iskancinta bata isa ta sake yi masa musu ba. Hakan ne kuwa ya faru, don kasa ce masa uffan ta yi. Ta yi ƙasa da kai cikin ranta tana mamakin tasirin eyes ɗin shi da suke da shi a kanta. Ƙofa ya nuna mata yana kallonta, alamar shi salt ɗinta. Ba musu balle gardama, ta shiga ciki a hankali kamar mara lafiya. Canjin room ya nuna mata ba tare da ya ce komai ba. Haka ta shiga ciki tana ji kamar ta ɗora hannu a kai ta ce, "Wayyo Allah." Bayan ta shiga, shi ma ya shiga doctor's changing room, ya yi canjin zuwa theater outfit ɗinsu, sannan ya fito zuwa main theater. Matar tana kwance, masu anesthesia sun fara aikinsu a kanta, sai Dr. Pace da Dr. Gabriel da suke yin aikin tare. Ganin har za su fara bata fito ba, ya fita zuwa dressing room din. A tsaye ya same ta ta gama sa kayan, sai kallon kanta take tana ganin yadda kayan suka yi mata yawa. Tana turo baki ta ce, "Kayan ma oversize ne." Bata ƙarasa ba idanunta ya sauka a cikin nashi, sai ta yi saurin daidaita kanta da sauri tana cewa, "Amsa dama yanzu nan zan fito." Kallon ta yayi from head to toe, sannan ya tsayar da idon nashi kan gashinta da ta yi parting a tsakiyar kai. Ta saki jelar yana ta yawo tsakanin wuya da shoulders ɗinta. Da sauri ta ɗauki hijab ɗinta ta rufe kan nata da shi, baki a tunzure tana faɗin, "To babu hula fa." Bai ce mata komai ba, ya ƙarasa cikin ɗakin ya buɗe wani durowa ya zaro mata one of huluna da suke ciki, sannan ya wurga mata. Sai da ta ɗaura fuskanta tsaf sannan ta ɗau hulan ta saka, cikin ranta tana zagin su saboda cilla mata hulan da yayi. Hanya ya nuna mata, ba musu ta shige gaba, ya fita a baya. A bakin main tiyata suka tsaya, ta zura wannan gunduma gunduman takalman, sannan suka shiga ciki. Ita dai a tsorace take dan bata taba shiga tiyata ba. Tsananin tsoronta ma ba zai bari ta shiga ba, dan ko Allah ya san ba ta son ganin ana yanka mutum sam. Amma yau wannan inyamurin ya sanya ta dole ta shiga duk da rashin son nata. Sai da suka gama shirya komai tsaf, sannan kowa ya sa nose mask ɗin shi suka fara aikin su. Aisha dai na tsaye tana faman rintsa ido dan ba za ta iya gani ba wallahi. Bobby da ya ga yadda take rintsa ido sai ya mata alama da ta matso kusa. Ta shiga yarfa hannu har ta fara hawaye, shi kuma ya tsare ta da ido yanda ba za ta iya yi mishi gardama ba. Haka ta matsa inda yake ya nuna mata, tana ci gaba da hawaye har Dr. Gabriel na yi mata dariya. Kafin ta sake kulla idon ya ce mata, "If you dare close those eyes again, zaki ga yadda zan yi da ke wallahi, and I mean it." Bata rufe idon, bata rufe din ba kuwa, tana ta zuba idanu kawai tana kallon abin da suke yi. Kirjinta har sama da ƙasa yake, bata taba sanin tana da tsoro har haka ba sai yanzu. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta ga sun fara yanka matar, ta ga yadda suke cutting skin ɗinta layer by layer. Kawai sai ta ji wani haɗaɗɗen jiri ya fara ɗaukanta. Ƙoƙari ta yi ta riƙe gefen gadon gam, still kuma ta ki kulle idon saboda kar ya yi mata masifa. Tun tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin jirin bai yi tasiri a kanta ba, har ya kai limit ɗin da ba za ta iya controlling ɗin shi ba. Kawai sai gani ta yi ɗakin yana juyawa da ita. Ta saki gadon da sauri tare da kai hannu ta dafa head ɗinta da shi, idanunta a rufe, still bata daina ganin jirin ba. Daga ƙarshe ma sai ji ta yi ta tafi lu kamar za ta faɗi. Allah ya taimaka akwai wani gado a bayanta, kawai sai ta faɗa kan shi, ji kake tim. A tare gaba ɗaya doctors ɗin suka ɗago suna kallonta don sun yi nisa a aikinsu. That ba wanda ya lura da abin da ke faruwa da ita sai faɗuwar nata suka ji. Duk da ta faɗin kuma jirin bai daina ɗaukan ta ba, har yanzu tana dafa da kanta, hawaye na fitowa idanunta, murya can ƙasa take faɗin, "Wayyo Amina, wayyo daddy na, wayyo Allah na." Gaba ɗaya doctors ɗin sai da suka yi dariya, banda Bobby da bai ga anything funny a nan ba. Basu bi ta kanta ba, suka ci gaba da aikin su. That last for 40 minutes, 40 to 50 to 45 minutes kafin suka gama. Dr. Paz dai ta yi resuscitating baby, su kuma suka karasa duk wani necessary abu da za a yi wa matar. Sannan wanda za su fita da ita suka zo suka dora ta kan trolley suka yi waje da ita. Baby kuma already an mika shi wa relative ɗinta. Sauran doctors ɗin su ma duk fita suka yi. Shi kuma Bobby bayan ya yi sanitizing hannun shi ya nufi kan gadon da take, thinking ko bacci take mishi a tiyata, and to his biggest surprise sai ya ga ashe sumewa ta yi. Mamaki ne ya kama shi haɗe da dariya at the same time, wato duk iskancin ɗan iska akwai abin da yake tsorata shi har ya sa shi suman dole.
Shi tun da yake bai taba ganin midwife irin ta ba, wai matar da ke dealing da karɓan haihuwa ita ce za ta suma saboda CS section. "What a shame," ya faɗa, trying to control his laugh, 'cause he still can't believe sumewa ta yi. Wato duk rashin jin nan nata, he jin nan nata, he has his phobia of blood ko of operation din ne gaba ɗaya ma bai sani ba. Sai da ya gama dariyar shi sannan yasa aka kawo ruwa ya watsa mata. Ta miƙe a gigice, idanunta kulle, take faɗin, "Dan Allah, no, I don't want to see it, please, I beg you. Wayyo Allah, bestie Billy, baby, come help me, please." Ta ƙarasa magana, new tears na rolling kan fuskanta. Dr. Bobby still can't believe this. Kenan da gaske su ma ta yi saboda abin da ta gani. Lallai kuwa tana da aiki a gabanta, a very hug one ma kuwa. A hankali ta buɗe ido, sai ta ci karo da smiling face ɗin shi. Ai kuwa ta ware idanun da kyau tana kallon shi to make sure she is not dreaming. Ta dai san dai idan ba mafarki ba, bayan da za a yi inyamurin nan yayi dariya, for it is something she never seen. Shi kuma ganin kallon da take masa sai ya ɗinke fuskan shi tsaf tare da matsawa daga inda yake, yace, "Come on, get down before I slap you, lazy girl kawai. A haka zaki zama midwife kina fainting saboda CS? You are deceiving yourself." Goge tears ɗinta ta yi, ta sauko daga kan gadon tana faɗin, "Ai ni ban taɓa gani bane shi yasa." Harara ya watsa mata yace, "Shi yasa na ce you are deceiving yourself. Now ki wuce ki jira ni office, and if you like ki je wani wurin ki ga idan na dawo ban yi maganin ki ba." Wucewa ta yi tana sake turo baki, sai kuma ta juya za ta yi mishi magana, ya ce, "I said leave." Ba gardama ta sake juyawa ta fice daga wurin. Duk jikinta ma wani iri take jin shi kamar na mara lafiya. Shi ko Bobby bayan ya yi canjin zuwa normal outfit ɗin shi, ya fita zuwa office. Zaune ya same ta kan one of sofa da ke nan ciki, ta yi wani ɗaiɗai kamar tana office ɗinta. Yana shigowa ta miƙe da sauri tana rarraba ido kamar munafuka. Bai ce mata komai ba, ya ƙarasa gaban tebul ɗin shi, ya ɗauki stethoscope ya rataya a wuya, sannan ya juya zai fita, ya sake cewa mata, "Follow me." Banza ta yi da shi tana bin shi da harara har ya fita, sannan ta miƙe ita ma ta fita tana kwaikwayon maganar shi, wai wani "follow me", sai ka ce ajiye ni yayi in dinga yi masa bauta, mugu kawai. Ta ƙarasa maganar da guntun hawaye a idanta. Ita dai za ta ga ranar da za ta zo asibitin nan ta tafi bai sa ta tayi kuka ba. Kullum burin shi ya sa ta yin abin da ba ta so ko ya wahalar da ita kawai saboda small mistake da ta aikata, bayan ba kanta aka fara ba. Postnatal ward suka je, ya fara ward round, ita kuma tana biye da shi a baya. Da ta gaji da tsayuwa sai ta faki idon shi ta samu wuri za ta zauna. Ta ji ya ce mata, "Zo ki yi min taking vital signs ɗin nan." Kamar ta kwaɗa masa mari haka ta ji, amma ba yanda za iya. Haka nan ta miƙe ta fara taking vital sign. A taƙaice da ita ta ɗauki vital sign ɗin duk patient ɗin da ke ward ɗin, shi kuma yana duba su. Kafin su gama kuwa jikinta ya yi laushi lis kamar an nakaɗa mata shegen duka. Yau ma kamar jiya da kuka ta fita daga ofis ɗin shi bayan ya sallame ta. Haka kwanaki suka yi ta tafiya, kullum Aisha na shan bakar wahala a wajen shi, dan ba ranar da za ta zo ta wuce ba bai sa ta kuka ba. Gashi ita kuma ta kasa sabawa da wahalar da yake bata kullum. Idan ta gani bata ma sanin yaushe kukan ke zuwa. A haka suka kwashe 2 weeks suna abu ɗaya har suka shiga sati na uku, which is their final week. Daga shi za su yi resuming school. If you see how she is happy, za ka yi zaton graduation ne za ta yi gaba ɗaya. Nan kuwa murna take saboda Allah ya kawo ƙarshen wahalar da take sha a hannun shi, dan ko makiyinta ba za ta yi mishi fatan ya shiga hannun Dr. Bobby ba, dan ba shi da kyau ko kaɗan, cikakken mara mutunci ne shi, gidan na gidan gaba. Shi yasa take addu'a idan sun rabu a nan Allah ya sa rabuwar su kenan, dan ko a college ba ta fatan ko a hanya su sake haɗuwa da shi. Kaf cikin su ita kaɗai ce bata yi rotating ward ba saboda yanda ya makale ta a ofis ɗin shi, amma su sauran kusan ward uku kowace ta je. Ita Bili daga ANC ta koma family planning unit, daga nan kuma ta je antenatal ward. Duk ta yi 2 2 weeks a wurin, amma ita duk ya biya takure ta a wuri ɗaya, ya hana ta gaba ya hana ta baya saboda bakin hali irin nashi. Ita har yanzu tana mamaki idan aka ce mata musulmi ne, dan har ga Allah wannan bakin halin nashi ba ɗabi'an musulmin ƙwarai bane, ko da yake shi ma kilan musulmin ne kawai amma ba na ƙwarai ba. Shi yasa dole ma ta yi murna Allah ya raba ta da shi ta huta ja'iba. To masu sauraro, duka duka anan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.